Yadda shehu ne ko waliyi ne ko wane ne shi, to idan ya yadda ya zama at-tagut. To haramun ne matsayinka na musulmi ya zama na a same ka cikin masu aikata wannan laifi. To annabawan Allah madaukakin sarki, daga cikin kiran da suka yi mafi girma muka ce shine tauhidi. Saboda mi? Saboda sun san umarni mafi girma da Allah ya bayar a duniya shine tauhidi. Hani mafi girma da Allah ya hani cewa a kiyaye shine shirka. Allah madaukakin sarki ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Allah ya ce ku bauta wa Allah, kada ku hada shi da komai. A Suratul Baqara, idan ka faro tun daga Suratul Fatiha zuwa minal jinnati wan nas, umarni na farko da Allah ya fara bayarwa a cikin Alkur'ani mai girma shine wato ainihin matsalar da ta shafi tauhidi, kiyaye haƙoƙin Allah. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Malamai suka ce shi kuma hani na farko da Allah ya fara hanawa a addinin Musulunci a Alkur'ani gabaki ɗaya shine shirka. Ita ce abu na farko da Allah ya fara yin wato ainihin hani da shi a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce fala taj'alu
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Da wannan za mu fahimci girma da matsayin da tauhidi yake da shi a cikin addinin Musulunci. Malamai suka ce tauhidi nau'uka ne guda uku, abubuwan da ake so a kiyaye. Abu na farko, akwai abin da ake cewa tauhidin rububiyya, wato tauhidin kadaita Allah a cikin aikace aikacin shi. Ki yadda babu mai halittawa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah, ba wanda zai iya maganin matsalolinki manya da ƙanana sai Allah. Ki yadda da wannan, ki gamsu da wannan, shi ake cewa tauhidin rububiyya. Mataki na farko, aya ta biyu a cikin Suratul Fatiha, Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan tauhidi. Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Ka yadda Allah shine ubangijin talikai, ki yadda da wannan, shine tauhidin rububiyya. Tauhidi na biyu shine ake cewa tauhidin uluhiyya, kadaita Allah da ibada, kadaita Allah da bauta, kadaita Allah da roƙo, kadaita Allah da neman agaji, kadaita Allah wato ainihin wajen ayyukan da ya kadaitu da su. Wannan shi ake cewa tauhidin uluhiyya, shine ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman agajin sa. Wannan shi ake cewa tauhidin uluhiyya. Sai tauhidi na uku shine tauhidin kadaita Allah da sunayensa da sifofinsa. Shi kuma wannan aya ta farko a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya bayanin wannan. Allah ya ce bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi, da sunan Allah, Ar-Rahman, mai rahama. Ki yadda Allah mai rahama ne, ki yadda wannan sifa ce ta Allah. Ar-Rahim, mai jin kai, ki yadda Allah mai jin kai ne. A cikin sifofin Allah akwai wato ainihin nau'uka ne guda biyu. Akwai sifar da ake cewa as-sifatul zatiya, akwai sifofin da ake cewa as-sifatul fi'iliya. Sifatul zatiya na Allah sune sifofin da Allah baya rabuwa da su, kamar mi? Kamar rayuwa da Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Daga ciki akwai ji da gani, kamar yadda ya ce laisa kamislihi shay'un.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Daga ciki akwai ilimi, inna Allah ala kulli shay'in.
إن الله بكل شيء عليم.
Daga ciki akwai iko na gaba ɗaya, inna Allah ala kulli shay'in.
إن الله على كل شيء قدير.
Daga ciki akwai jibintan lamarin bayi, wallahu waliyu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Waɗannan su ne sifofin Allah waɗanda ake cewa azzatiya. Akwai kuma sifatul fi'iliya waɗanda yake siffantuwa da su lokaci bayan lokaci, kamar yin gafara ga wanda ya so, sai ya so zai gafarta masa, kamar yin azaba ga wanda ya so, sai ya so zai masa azaba. Yu'azibu man yasha'u.
يعذب من يشاء من يشاء.
Kamar saukowa a saman wannan duniya, hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da wannan, cewa Allah madaukakin sarki yana saukowa a farkon dare ko ƙarshen dare, wato ainihin akan wannan duniya, ya nemi ina masu buƙata, ina masu roƙo a ba su. Wannan aikin da yake yi ya baro daga al'arshinsa zuwa wannan duniya sifa ce wadda take fi'iliya, wato lokaci bayan lokaci yake siffantuwa da ita. To duka ki hada guda biyu ki yadda da su. Allah ya ce yana da hannu, ki yadda da cewa Allah yana da hannu, kamar yadda ya ce innal ladhina yubayi'unaka.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Waɗannan tauhidin kashi na